Alhamdulillah, masu kallon mu, a hutu kenan takaitacce muka je na rabin lokaci, wanda muke tattaunawa a wannan shiri namu na Ni da Iyalina tare da babban malaminmu Fadilatu Sheikh Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa. Allah ya gafarta malam, inda ka tsaya nake so ka dora.
To kuma an samu kuma matar da ita kuma mutumin ya samu karaya arziki kuma ta yi haƙuri har sai da ta kai ma ya yi jinya shekara 2 a asibiti, duk 'yan uwansa sun gudu, ita ke jinyarsa. Wannan ita ma na ganta da idona.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Akwai ɗaya matar ta gudu.
Wato waɗannan duk abubuwa ne waɗanda ka gansu da idonka, Allah gafarta.
Eh, ta gudu, ɗaya matar ta gudu saboda irin yauwa bayan an samu jaraba abubuwan sun ƙare kuma aka samu ciwo.
Lokacin rashin lafiyarsa.
Duk waɗanda yake musu alheri, kai mutum sai Allah.
Ya Allah.
In ka ga malam mutum irin abin da yake mutane, amma da suka ga ya jarabtu malam, mutane suka gudu. Mutum za su tawo hanya ma ya hango sai canza, kuma da so yake ma ya gan shi. Ya zo jinya, abubuwan jinya duk suka cinye ɗan abin da ya ragu, amma matan nan tana tare da shi, tana haƙuri, tana jinyarsa.
Tana nan, tana haƙuri, tana jinyarsa.
Haka aka yi ta yi, haka aka yi ta yi har zuwa rasuwarsa, matan nan tana tare da shi.
Wato har Allah ya mai rasuwa shi.
Allah ya masa rasuwa, ba ta taɓa juya masa baya ba.
Allah ya mata sakayya.
To ana samun yawwa mace mai nagarta, mai amana, kamar yadda ana samun namijin ma, kuma kowanne daga ciki ana samun butulu, amma canjin yanayi ke kawo haka.
Wannan misali ne na gari. Gaskiya ne.
Ko ai sama a cikin harkar rayuwa ko ai ƙasa.
Ko ai ƙasa. To duka za a iya samun masu butulu daga shi ma ciwo yana kawo canjin yanayi.
Yawa, ko a samu ciwo. Yawa, mace ta samu ciwo ko namiji ya samu ciwo, sai kaga kawai an samu canji nan da nan.
Ko namiji ya samu ciwo.
Wani sai ga cewa to ai tun da ma ta samu ciwo, ai yanzu kawai ma ba abin da zai da ita. Sai fara ɗaukan hanyoyi na wulaƙancin da zai kore ta. Ko shi ya samu ciwo, ciwon da kuma ita ba za ta iya haƙuri ba, duk da shekarun da aka yi da zaman da aka yi da waye da sauransu. Amma duk da haka akwai yanayin karayar tattalin arzikin da mutum zai shiga, shari'a ta ba matarsa zaɓi.
Na'am.
Akwai kuma irin ciwon da zai same shi, ita ma a bata zaɓi.
Haka.
Domin akwai ciwon da zai same shi kuma zai iya cutar da ita ta wani ɓangare.
Mm.
Misali ciwon nan ɗayan biyu, imma ya zama ciwon da ake ɗauka ne, wa imma ya zama ciwon da zai hana biyan haƙƙi ne na aure.
Mm. Haka. Na'am.
To kaga a nan shari'a za ta yi la'akarin da cewa za ta iya cutuwa, kuma in ba mai juriya ba ce mai haƙuri, za ta iya bin wasu hanyoyi da shari'a ba ta amince ba wanda za su iya kawo matsala.
Haka. Mm. Gaskiya ne. Sai a toshe wannan, sai a bata zaɓi.
Sai a toshe wannan, sai a ba ta zaɓi. Yau
Wato shi ma ba za a ce ki tafi ba.
a'a, ai sai ta gaji ta kai ƙara,
Na'am.
ko aka fahimci cewa juriya take amma tana cutuwa.
Allah sarki. Na'am.
Kawai ta yi haƙuri ne don ka a ce ta yi butulci, amma tana cutuwa.
Mm. Haka.
To shari'a tana iya shigowa ta ce to baiwa Allah, kin yi iya abin da za ki iya, kuma jarabawa wannan da ta samu mijinki ba daga gare ki ba ne, Allah ne ya ka jarabawa nan.
Gaskiya ne. Haka. Haka.
Saboda haka ba kya iya samun abin da za ki ci.
Na'am.
In akwai wani da zai taimaka ya dinga baki, ko ya baki jari, ko ya baki abincin, ko kuma kika ga zaki haƙuri, shikenan.
Na'am.
Ko in kina da hali za ki iya ɗaukan nauyin kanki ki ciyar, wanda a nan ma akwai malaman da suka ce in ta ciyar ɗin bashi ne, lokacin da Allah ya hore masa sai ya biya wannan.
Eh. Zai biya. Na'am.
Amma Malam Ibn Hazm ya ce a'a, ai Allah ya ce wa alal warisi mithlu zalik.
Na'am.
Ita ma tunda tana cin gadonsa, duk wanda zai ci gadon ka in ka mutu, to dan ya ciyar da kai ba laifi ba ne.
Mm. Na'am.
Saboda haka idan mutum ya karye, matarsa tana da halin da za ta ci da kanta, ta ci da shi, to in ta yi haka ba bashi ba ne, kyautatawa ne.
Na'am. Na'am. Eh. Allah sarki. Haka.
Saboda haka za a yaba mata a shari'a. Kuma in yi arziki ba za ta ce ai ka taɓa samun karaya arzikin da ya zama ni nake mana cefane ba.
Mm. Wannan yana faruwa da yawa.
Yauwa, saboda haka tunda ni ne mana cefane
Ko da ko wata rana malam wato abin da ta yi ba taka kara ya yi, sai ka ga ana gorantawa da wani.
ya karya ba. Yauwa, sai ta ce ai akwai rana kaza ma da ni na cika kuɗin cefane, ko akwai ranan ma da ni ne ma na cefanen.
Haka.
To me dan kin yi cefane so ɗaya a cikin cefane dubunnai misali, ai ku kuka ci.
Haka.
Kuma ma in tafiya ta yi tafiya aka fahimci juna tsakanin miji da mata, maganan ma waye kaza ma baya tasowa.
Mm. Gaskiya duk wanda ya samu dama so yake hidimta.
Duk abin da ka samu yauwa za ka ga naka ne, yauwa duk abin da ta samu nata ne. Amma dai shari'a dama miji ta ɗorawa, ba ta ɗorawa mace ta ci da miji ba, ba ta ɗorawa mace ta ci da kanta ba.
‘Ya'yan naku ne. Haka. Mm. Haka.
Amma idan miji ya samu karayar arziki, matarsa ta ga za ta iya taimaka masa
Mm. Mm.
saboda Allah, to ba laifi ta taimaka.
Haka.
Ko kuma dama tun kafin a yi auren ita ce mai arziki, shi ba shi da arziki.
Na'am. Mm.
Aka zo ta ce to na yadda ka aure ni ka riƙe ni saboda Allah, amma ni zan dinga ciyar da kaina, kai ma kana ci da kanka.
Mm. To wannan ɗaya ne daga cikin mafita da ake samu idan
Yawwa, to ai akwai auren, yawwa akwai auren da dama ai mace ba wai hali ne ba ta da shi ba, tana da hali kuma za ta iya sauƙaƙa wa mijinta ma ciyarwa.
eh. Mm.
Shari'a ta yarda da wannan in ita ta karɓa. Duk da suna ga ba za a wurgar da ciyarwar gaba ɗaya ba, dole sai dai ta rage wani percentage mai yawa, kamar ta ce shikenan kai ka dinga yo cefane, ni in dinga siyan hatsi, ko kai ka dinga siyo kayan abinci, ni in dinga ba da kuɗin girki, don kada a ya ɗauke wa mutum abin gaba ɗaya kuma ya je ya sangarce.
Gaskiya ne. Na'am. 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 Haka.
Ka san wani in ya ga ta yi cefane yau, ta yi cefane gobe, ta yi cefane jibi, gata sai ya baccinsa. Sai ce to ba kina da hali ba, to halinta ai ba kayanka ba ne, kayanta ne, kuma ciyarwa haƙƙinka ne, kuma ma yana daga cikin abin da ya baka daraja.
Gaskiya ne. Ƙwarai. Haka.
Domin idan mutum ya kasa ci da matarsa, ya kasa ci da 'ya'yansa, to darajar girmansa faɗuwa take.
Eh. Wannan darajar ta miji ko ta mazantaka sai ta ƙas.
Yawwa, to dama abu biyu ne Allah ya faɗa Alƙur'ani waɗanda suka sa namiji ya fi mace.
Na'am.
Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i.
Na'am.
To sai Allah ya faɗi dalili guda biyu.
Na'am.
Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din, sai ce wa bima anfaqu min amwalihim.
Na'am.
So haka abu na farko shine akwai jinsin maza, akwai jinsin mata.
Wato malam a fassara mana ayar don
Yawwa, to Allah subhanahu wa ta'ala ce ar-rijalu, su mazaje, qawwamuna 'alan nisa'i, su ne masu tsayawa da al'amuran mata.
na'am. Eh. Na'am.
Daga ƙiyam ne aka gina shi qawwam.
Na'am.
Duk wanda yake kula da kai ko yake tsayawa cikin sha'aninka, kamar yadda muka faɗa yanzu, ciyarwa akan maza, shayarwa akan su, tufafi, magani, asibiti, ilimi, muhallin kwanciya, kayan tsafta, kayan kwalliya, duk waɗannan akan namiji.
Na'am. Eh. Na'am. Kayan shafe-shafe. Mm.
Kaga nauyi ne na ƙiwama aka ɗora masa.
Haka.
To sai Allah ya faɗi dalilin da ya sa aka ɗorawa namiji wannan.
Haka. Na'am.
Sai ya faɗi dalilai guda biyu.
Na'am.
Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, saboda Allah ya fifita shashi akan shashi.
Na'am. Na'am. Wannan daga Allah ne subhanahu wa ta'ala.
Wannan daga Allah ne. In aka dunkule jinsin namiji da jinsin mace, to jinsin namiji ya fi jinsin mace.
Na'am. Haka.
Amma ba kowane namiji ne ya fi mace ba.
Gaskiya ne.
Akwai mace ɗaya da ta fi namiji dubu.
Allahu akbar.
Amma aka dunkule maza gaba ɗaya, kaga babanta ya shiga, wanta ya shiga, ɗanta ya shiga, ƙaninta ya shiga, mai kare ta, mai kare mata faɗa ya shiga, mai taimaka mata ta tsallaka titi, duk wani mai kula da ita namiji duka sun shiga, annabawa, sahabbai, waliyai duka.
Kowa ya shi. Na'am. Na'am. Mm. Na'am. Na'am.
To wannan jinsin a dunkule ya fi wannan jinsin.
Ya fi wannan jinsin. Na'am.
Amma ba ana nufin kuma kowane namiji ɗaya aka ɗauko mace ɗaya wannan namijin ya fi wannan mace ba. Akwai mace ɗayan da ta fi namiji dubu amfani da alkhairi.
Na'am. Gaskiya ne. Haka.
Amma aka dunkule, aka mulmule, aka cure, aka lailaye mazan kaf guri ɗaya, aka cure matan, aka dunkule su, aka lailaye su guri ɗaya kaf, to za a ce wannan jinsin ya fi.
To sun to
Amma idan aka ce to a ɗauko ɗaiɗaiku, to akwai ɗayan da za a ɗauko a nan bai kai dubun nan ba, akwai dubun da za a ɗauko a nan bai kai ɗayan nan ba. Har akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ban san wani jinsi da ɗaya yake zama ƙasa da darajar 100 ba kamar jinsin mutum.
gaskiya ne.
Annasu kami'ati ibilin la takadu tajidu minhum rahila.
Na'am.
Za ka ga wato mutane kamar wato raƙuma ne guda 100, amma sai ka rasa na hawa guda ɗaya.
Mm. Mm.
Don ragowar na yanka ne kawai, ba wanda ya sulhu lirrakbi, ba zai dace a hau ba.
To da su wanda ake hawan ma ai zaɓo su ake daga cikin na cin. Akwai wanda kawai nama ne, ba zai ɗauke ka yi dogo ba, kowane raƙumi za ka hau fa ya kama tafiya da kai ba.
Gaskiya ne. Gaskiya.
Shi ma na cin daban suke, na hawan kuma da cin daban suke.
Gaskiya.
So haka wajen tantance wanne ne mai hankali, mai juriya, mai lafiya wanda zai tafiya, to sai a samu raƙumi 100 ba a iya samun ƙwaya ɗaya da ya dace da wannan wato ɓangaren ba.
Ƙwarai da gaske. Mai lafiya. Mm. Gaskiya.
Ragowar duk sai dai a kai su abbatuwa a yanka. To haka a cikin mutane za ka iya samun wato mutum 1,000 ba su kai mutum ɗaya ba, kuma ka samu mutum ɗaya ya fi 1,000.
Na'am. Gaskiya.
To saboda haka shine sai Allah ya faɗi wannan matakin farko, sai ce wa bima anfaqu min amwalihim. Sannan daraja ta biyu da ta sa aka fifita maza shine su suke ɗaukan nauyin matan.
Na'am. Na'am.
Idan mace ce ta aure, mijinta zai ɗauki dukkan nauyin rayuwarta, komai da komai yana kansa.
Haka.
Idan ya ce, duk komai da komai yana kan mahaifinta.
Haka.
Idan uwa ce, duk komai da komai yana kan 'ya'yanta.
Gaskiya.
To lokacin da mutum ya kasa ɗaukan nauyin matarsa da 'ya'yansa, su suke yi wa kansu to ai kaga ba ma shi da magana.
Mm.
Shi yasa za ka ga wanda suke kasa ci da iyalansu ba sa iya ba da doka a bi, ba sa iya hanawa a hannu.
Ba shi da
Kai wataran ma in aka zo neman auren yarsa sai ce bari a yi muku sallama da hajiya.
ba zai iya cewa komai ba.
Ba zai iya bawa ba, ba zai iya hanawa ba. Saboda ita ce take da kuɗi, ita take ci da kanta, take ci da 'ya'yanta, watakila shi ma ita take ci da shi. To saboda kaga ta ƙwace power. Ko gwamnati ma ai power gwamnati daga ciki kuɗi da ta riƙe.
Haka.
Daga cikin power duniya yanzu kuɗi.
Haka.
Saboda haka tunda mutum bai da kuɗi, bai da zuciyar da zai ɗauki nauyin matarsa, dole darajarsa ta zube, dole kuma ya zama ba shi da iko. Ya ci man la yamliku qutahu la yamliku qararahu.
Gaskiya ne.
Wanda bai iya mallakar abin da zai ci ba, to ba ku ba shi da iko fa ya ce ai ko a bari.
Mm. Gaskiya ne.
Dole sai dai shi a ce yayi, a ce ya bari.
Gaskiya ne malam.
So da haka kuma rashin iya ɗaukan nauyin iyali yana ci abin da yake lalata tarbiyya.
Mm. Gaskiya ne.
Don idan matarka tana jin yunwa, tana jin ƙishirwa, ba ka kula da ita a wannan ɓangaren kaɗai, to za ka iya sabbaba mata in tana son ta zauna da kai ta nema kanta wata hanya.
Mm.
Shi yasa wasu matan dole su yi aiki, dole su yi sana'a, dole su fita waje, dole su ɗora 'ya'yansu talla, saboda mai gidan ya kasa ɗaukan nauyin da Allah ya ɗora masa.
Gaskiya.
Ko ana tafiya ya samu karaya ko ragwanta, ya bar iyalan da ɗaukan nauyin kansu. So da haka dole za ka ga 'yarka da talla, jarin nan bai wuce 500 ba, tana bi kango kango tana talla, baka da iko kuma ka ce tafi gida. So dan ka ce ta tafi gida, wa zai ba ta abinci, wa zai ba ta kuɗin makaranta? So da haka mutum yana ganin abubuwa sai su lalace.
La hawla wala quwwata illa billah.
Kuma talauci da kake ganin sa a mace, mace ba a son ta ji yunwa ba abinci a kusa.
Gaskiya ne.
Ba a son mace ta ji kishirwa babu ruwa. Ba a so mace ba ta da lafiya ba magani.
Gaskiya ne.
Ba a son mace ba sutura ba a tanada mata.
Gaskiya ne.
Ita 'yar arziki ce.
Haka.
Barinta da talauci ko ƙaƙa matsala ne.
Na'am.
Ka duba hadisin mutanen nan guda uku da suka shiga kogo, kogon ya rufe, suka yi tawassali, suka yi kamun kafa da ayyukansu masu kyau akan Allah ya fitar da su daga wannan yanayi.
Mm. Mm.
Na biyu daga ciki ya ce yana da 'yar ammi.
Haka.
Waye ammi? Wanda suke uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya da mahaifinka.
Haka.
To 'yarsa ce fa, kaga 'yan maza zar suke kenan da ita.
Haka.
Sai ta samu karayar arziki.
Na'am.
Sai ta ga a to ga kuma wanda da babana da babansa ubansu ɗaya ko uwarsu ɗaya ko uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, bari in je neman taimako gurinsa.
Mm. Haka.
Shi kuma dama yana santa, bai samu ƙofa ba.
Na'am.
Sai ga talauci ya koro masa ita. Sai ga dama ta samu.
Subhanallah. Haka.
Da ta zo ta nemi taimako, sai ce mata sai in za ki yarda in yi lalata da ki. Abin da ya gaya mata kenan. Ita kuma ta ce ba ta yarda ta yi lalata ba, ta tafi.
Na'am.
To amma larurar ba ta kau ba, ta je ta buge-bugenta ba ta samu ba.
La hawla.
Annabi sallallahu alaihi wasallam dole ta haƙura ta dawo. Ta ce ta yadda a yi lalatar da ita don a ba ta abin da za ta ci da kanta. Kuma ta yadda aka shiga ɗaki da ita, ta yadda aka kulle ƙofa, ta yadda aka cire tufafi aka yi tsirara, ta yadda har mutumin sai da ya zo zai kwanta a jikinta.
Subhanallah.
Sannan ta gaya kalma da ce ittaqillah wala tafuddal khatama illa bi haqqi.
Subhanallah.
Ka ji tsoron Allah, duk abin da ka gani a rufe kada ka buɗe shi ba da haƙƙin shari'a ba.
Subhanallah.
Wannan kalma ce ta daki zuciyarsa, ta tuna masa Allah, ta tuna masa lahira, ta tuna masa makoma, ta tsorata shi. Sai ya miƙe, sai ce tattara wannan kuɗin.
Subhanallah. Subhanallah.
Kuma a ruwayan an ce dinare 20 ya bata.
Na'am.
Nawa ne dinare 20? Shine abin da yake isa a shari'ar mu nisabin zakka, wanda yanzu ake kaddara shi da kusan 1,800,000.
Na'am.
Abin fa da ya bata kenan,
Wato ba ƙananan kuɗi ba ne ba.
ba ƙananan kuɗi ba ne. Amma ta ce masa ka ji tsoron Allah. To wannan aikin da ya yi na jin tsoron Allah ba tare da ya afkawa wannan mata da larura ta kawo ta gurinsa na taimako ba, wanda kuma wajen taimakon ya nemi shi kuma ya lalata ta, kuma tsoron Allah ya sa ya bari ya ban mata kuɗin da fa wannan ya yi tawassali Allah ya fidda shi daga bala'i.
Mm. Mm. Allahu akbar.
To yanzu wannan matar irin ta nawa muke da ita a cikin wannan al'umma? Sannan irin wannan mutumin wanda suke amfani da larurar mace.
Su wulaƙanta ta.
Akwai matar da ta ce min mijinta, ofis ɗina ta zo tana kuka, ta ce malam mijina ya yi ritaya, ɗan abin da aka bamu na garatuti mun cinye, ɗan fanshan da ake ba mu baya isa, ya samu ciwo a ƙafarsa, ƙafa hawari take, mun je duk asibiti mun kashe kuɗinmu, ni ina da takardu na yi NCE, sai na ga to tun da shi ya kwanta bari ni in je in nemo mana abin da za mu ci. Ta ce na je office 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 har guda 8 ina neman aiki, amma babu inda ban je, babu inda ba a nemi a lalata da ni ba kafin a bani damar samun aiki.
La hawla wala quwwata illa billah.
Tana kuka take gaya mu wannan. Ta ce aiki fa na ce zan yi aiki malam, a bani dama ne aiki in samu abin da zan taimaka wa mijina, in taimaka wa kaina da 'ya'yana da suke makaranta.
La hawla wala quwwata illa billah. La hawla wala quwwata illa billah.
Akwai matar da wata rana mun tura 'yan hizba, mun samu labarin wani gida ana baɗala, wato ana tara mata da maza suna lalata.
Mm. Mm.
Muka tura aka je aka wawaso gidan gaba ɗaya.
Mm.
Daga cikin abin da muka gani na tausayi, akwai matar da aka zo ana tantancewa sai dinga kuka, ta dinga kuka. Sai aka kawo ta guri na tambaye ta me yasa ke kike yin lalata, kike zuwa gidan lalatattu kuma an kama kike ta kuka, me amfanin kuka?
Haka.
Ta ce ba tana kuka ne akan an kama ta a gurin lalata ba, amma abin da ya kai ta gurin lalata waina take yi, take siyarwa, sai jarin wainar ya karye, sai wani ya mata alkawarin zai bata 20,000 ta ci gaba da yin wainan nan.
Na'am.
Ita kuma 'ya'yanta mijinta ya mutu ya batta da 'ya'ya guda biyu, duk suna makaranta, suna secondary school. To ɗaya daga cikin zai zana jarabawa, wannan kuɗin da za a bashi ne babu.
Mm.
Wannan ya ce ta zo ta same shi a wannan gurin zai bata wannan kuɗin, amma ga abin da zai yi da ita. Saboda ta ceci ɗanta ya yi karatu, ta yadda ta je a yi wannan lalatar da ita.
La hawla wala quwwata illa billah.
To kuma gashi ta je ba a yi lalata ba, ba a bata kuɗin ba, kuma an kama ta. To abin da take kuma takaici, ‘ya'yanta su ga a halin da aka same ta.
La hawla wala quwwata illa billah.
Sai na ce a ware ta. Na ce za mu tun da dai ba halinki ba ne da alama, kuma na dama ki ya nuna haka, za mu yi ƙoƙarin mu kare ‘ya'yanki ba za su san a halin da muka kama ki.
Allahu akbar.
Da haka na ce ta ba mu lambar ‘ya'yan nata mu kira su.
Na'am.
Suka zo, na ce musu mun samu babaku ne da daddare ta ruɗe, ta rasa inda za ta.
Mm.
Shine muka same ta, mun ɗauka ma ko haukacewa
Mm.
ta ɗimauci.
Haka. Wato kake so ka san haƙiƙanin labarin.
Yawwa, meye ya ɗumauta ta?
Na'am. Na'am.
Sai ki cewa shi dai ya gaya mata za su yi WAEC, ana neman kuɗi. Tunda ta fita ba su ganta ba, su ma hankalin sai a tashi.
Na'am.
Da ce to nema maka abin da za ka yi WAEC ɗin nan ne ya ɗumauta ta, ta rasa yadda za ta yi. Shine aka same ta akan titi, mota ma ta kusa kaɗe ta.
Allahu Akbar.
Ce saboda haka ba daidai ba ne ku kun ɗan taso matasa, za ku iya haɗa karatun nan da sana'a. Ku samu wata sana'a ku dinga yi.
Ku ringa ɗora wa mahaifiyarku.
Ku samu wata sana'a ku dinga, in ba haka ba akan tunanin ta taimake ku za ta iya mutuwa.
Gaskiya ne.
Saboda haka ku je ku yi tunanin wace sana'a za ku iya, mu ɗan sama muku jari mu baku.
Mm.
Kai kuma kuɗin WAEC ɗin nan gasu ka je ka biya.
Allahu Akbar.
Muka rufe asirin da za mu taimaki uwar don kan mu sa musu wannan taban, ita kuma ita ma ta samu tabo, gaba ɗaya zuriyar ta lalace.
Alhamdulillah. Mm. Ƙwarai. Gaskiya ne. Ƙwarai.
Akwai abin da dama dole sai ka gyara shi, za ka ga kuskure ne, amma in ka faɗe shi yadda yake zai iya kuma haifar da wata illa da tafi wannan.
Mm. Gaskiya ne.
So da haka yauwa muka ce ita ma kuma wannan jarin da take na waina za mu samo mata wannan jarin ma ta ci gaba da yin wainarta.
To babu maslaha a bayyana. Mm.
Amma su ma dole in sun taso makaranta su samu wata sana'a wajen tela ne, su je su dinga ɗan attachment wajen ɗan abin nan kafinta ne.
Su ringa sana'a. Mm. Su ringa yi. Gaskiya ne. Ƙwarai. Daga mutum ya shiga kuma malam sai ga Allah ya buɗa masu.
Yauwa, ku dinga haɗawa saboda babarku ba za ta iya ɗaukar nauyin ku kaɗai ba.
Su dogara da kansu. Tunda har sun kai ga waye
To kaga wannan yayi daidai ko ya ɗauki misali na irin waccan kissa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu na waccan mata wanda talauci da wahala ya same ta, ta nemi taimako.
na waccan matar. Ƙwarai. Ƙwarai. Kuma asalin magana malam kana nuna mace ba a so ta ji yunwa.
Yawa ba a so, yawa.
Dole mahaifinta ya tsaya a kanta ko mijinta ya tsaya a kanta ko wato danginta.
To kaga sosai dole namiji ya tsaya kare mutuncin matarsa wajen ba ta abinci da ba ta sutura da sauran bukatunta gwargwadon ikonsa.
Ƙwarai. Mm.
Ya yi iyayensa ya samo mata ko ƙaƙa ne, don mace tana da haƙuri da ko ƙaƙa aka samu za ta yi haƙuri.
Ƙwarai. Shi ne ƙiwama da Allah ya.
Amma mutum ya batta ya ce jiki ki nema da kanki, ko ya sakan mata ragamar gida da 'ya'ya, shi ya kama hannunsa ya zama ita to fa ba shi da control.
Mm. Haka.
Kuma akwai wanda ma suna kallon 'ya'yan nasu suna fita.
Gaskiya.
Akwai yarinyar da muka taɓa samu take gaya mana cewa ai da wannan yawon da take ma take ɗaukan nauyin babanta da babanta da kanta. Kuma da muka bincika muka ga haka ne. Uban sakarai ne, duk da ke ba a sakaran uba, amma dai an samu sakaran.
Malam akan yi malam malam.
To a mutumin da ya kasa riƙe yarsa ya batta bai san ina take zuwa ba, bai san ta girma mana.
Babba kuma ta girma.
Kuma fa ba shi da iko ce daga ina kike. Wanda kaga ya kamata uba ya ce wa yarsa ina zaki, daga ina kike, me kika yi, a bincika.
Ina za ki daga ina kike? A bincika kuma a bincika sosai.
Har wayoyin hannun yara in dai mutum yana buƙatar ya samu cikakken control, sai ka dinga sanin abin da wayoyin 'ya'yanka yake ciki.
Ƙwarai da
Wayan nan tata waye ma ya sai mata babba waya. Akwai yarinya da muka samu da manya-manyan wayoyi, ƙarama daga ciki ta ce ta 100,000 kuma guda uku, kuma fa 'yar talaka ce.
gaskiya ne.
Duk samari suka sai mata wayoyin nan, kuma a gurin samarin aka same ta, kuma da tsakar dare, kuma uban ya batta a ƙofar gida ne suna zance. Kasa akwai sakaran uban da zai ce wa 'yarsa, ni zan shiga gida, in kun gama zance da saurayin nan kya shigo ki rufe ƙofar.
Subhanallah.
To ba ma a shigo a rufe ƙofar ba, akwai ma waɗanda suke siyo yarinya waya su bata, su kirawo ta ƙarfe 1 dare ta taho ta buɗe ƙofar ta fita a tafi fati. Sai ƙarfe 4 za a dawo da ita ta yi sanda sanda ta tura ƙofa ta shiga ta sa sakata ta je ɗaki ta kwana. Ubanta ya batta a ɗaki amma a daren za ta fita. Mun samu irin wannan.
La hawla wala.
Banda wanda za a ce musu ga inda za a, amma ko ba nan za a ba.
A gaya wa iyaye misali.
Eh, a ga iyaye cewa ana biki ko za ta tafi gidan ƙawarta ko to ma wace ƙawa in ba mahaukaci ba ma wa zai ba yarsa tafi wani gidan ƙawa ta kwana? Ko gidan wa ma za ta, ya kamata a ce ka ma san ma wacce za ta gidan.
Ƙafarka ƙafarta.
To ma wa ma ya ce ta je gidan wani ta kwana? Me dalilin da ta je gidan wani ta kwana?
Gaskiya.
Saboda haka duk abin da ke jawo wannan fa Ba rashin ƙarfin riƙon gida.
Sakaci. Na'am. Wa bima anfaqu min amwalihim ɗin nan aka rasa shi, shine wannan matsalar.
Tunda in yawa in aka rasa wannan ƙiwama ɗin, ka kasa tsayawa ka zama uba na gaskiya wajen kuma abin da zai mai da kai uba na gaskiya ba wai zazzara ido ba ne, ba kaɗa gashin baki ba ne, nauyinsu kai kake ɗauka.
Gaskiya. Haka.
Duk wani gashin bakinka na iska da wani zazzara idonka na shirme, idan ba kai kake ɗaukan nauyin iyalanka ba, ba ka da ta cewa.
Gaskiya ne. Baka da ta cewa.
So da haka dole mutum ya iyayensa, in ma rigarka za ka siya, siyar ka ɗauki nauyin iyalanka.
Gaskiya.
Duk sana'ar da za ka yi, ba fa wulaƙanci da ƙasƙanci a cikin sana'a.
Ƙwarai.
Ba wata sana'a a duniya wulaƙantacciya in ba sata ko haram ba.
Ƙwarai. Ƙwarai. Ƙwarai da gaske.
In dai iyalanka za ka nemo wa abinci a ciki, kana kan hanya aljanna.
Insha Allah.
Tunda hadisi ya tabbata, wani shirgegen ƙato ya wuce, sai sahabbai suka kalli ƙirarsa da ƙarfinsa da cikarsa, suka ce kai, ina ma mutumin nan jihadi za shi. Sai annabi ya ce idan ya fito ne ya nema wa 'ya'yansa da matansa da iyayensa abinci, to daidai yake da wanda ya tafi jihadi fi sabilillah.
Masha Allah, masha Allah. Wannan ya dawo mana da magana da kai kan cewa duk abin da ka yi wa iyalinka ba asara a ciki.
Yawa, kuma shi ne zai baka tsayuwa a kan gida ka tabbatar cewa kana da power, kana da control, ba faɗa ba, ba zagi ko cin mutunci ko zara ido ko kaɗa gashin baki ne zai yake baka power a gidanka ba.
Lada ne. Haka. Na'am.
A'a, kai kake ciyar da su, kake kula da cinsu da shansu da suturarsu da maganinsu.
Gaskiya.
To shine kake da power ka ce a yi, a yi, ka ce a bari, a bari, ka ce a tsaya, a tsaya, ka ce.
A yi, bari a bari.
Amma wani ma za a ce ai wannan yarinyar da take talla, ta hanyar tallan nan take nema wa kanta kayan ɗakin da za a yi mata. To kaga ina aka yi uba? Kuma za ka ga da uwar tata da ita suke fitar da miji, shi bai ma san wani iri ba ne.
Duk wanda suka kawo shi kenan.
Kuma samari 10 za su zo su salama da SB da iko ya ce ba wanda za ta fito ba. Har ma gani ake ai farin jini ne idan yarinya ta tara samari, wancan ya mata kyauta, wancan ya bata kaza, wancan ta karɓi kaza na wani.
Yawan samarin.
Duk kuma abin da yake ja wannan dai rashin ƙarfin mai gida. Abin da ke kawo rashin ƙarfi kuma ka kasa ɗaukan nauyin da Allah ya ɗora.
Kasala da lalaci.
Yawwa, mutum ya kasa ɗaukan nauyin da Allah ya ɗora masa. Saboda haka baka da iko ka hana su ko ka sa su saboda baka ɗaukan nauyin su. Kuma lalacewar tarbiyya duka tana da alaƙa da rashin ɗaukan nauyi da tsayawan mai gida wajen ɗaukan iyalansa. Saboda haka dole ne mu jajirce wannan nauyin da Allah ya ɗora mana.
Subhanallah.
Wa bima anfaqu min amwalihim liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi wa 'alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf.
Gaskiya. Ƙwarai. Gaskiya ne.
Wannan ɗaukan nauyin wajibi ne mu kula.
Ƙwarai. Gaskiya ne malam.
To saboda haka idan aka samu wannan, kaga an samu tushen zaman lafiyar gida.
Ƙwarai da gaske.
To sutura wannan take bi don in ba a ci
Eh malam, to kafin mu kai ga sutura, yanzu kai mana magana kan cewa idan tattalin arziki ya samu koma baya akwai hanyoyin da za a bi. Na farko, shin za ta iya haƙuri ta ci da kanta?
yawa kuma ba tare da hakan ya shiga cikin haƙƙin mai gidan ba.
Yawa, ba tare da haƙƙin ya an shiga mai gida.
Yauwa, to idan ta ce gaskiya ni ba zan iya ɗaukan nauyin kaina ba,
Eh, eh,
to sannan kuma ya yi ƙasan da shi duk abin da yake asasi na tushe ma babu.
babu.
Don akwai abubuwan kwalliya sai an ci an ƙoshi ake buƙatar su.
Wannan duk daga baya ne algafata.
To saboda haka ba shi da wannan, to an ba ta zaɓi.
Ita ma ba ta da na'am.
To shi yawa shine mataki na biyu, sai a baki za.
Wannan shine mataki na biyu, sai a ba ta zaɓi.
To in kina ga cewa a sake ki, domin a cikin dalilai guda 9 da ke sa alƙali ya saki matan mutum akwai isar, wato karyewa arziki.
Na'am. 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 Na'am.
Ya karye kuma ita ba za ta iya haƙuri ba.
Mm.
So da haka ba ci, ba sha, ba sutura, ba magani, kaga ba zama kenan.
Mm. Wato malam, in ka ɗan taɓo abin sai na ji kamar mu tashi daga wannan hirar mu koma. Ɗazu ka taɓa mana cewa akwai dalilai guda 44 da suke sa a saki.
Yawa. Suke kawo mutuwar aure.
Sai na ji kamar ina ma mu shiga wata sabuwar lecture.
To saboda
Yanzu ka ce dalilai 9 ne alƙali ke sawa a saki, daga ciki akwai isar.
yawa, to daga cikin dalilan akwai isar da miji.
Na'am, na'am, na'am. Kare tattalin arziki.
To ba yawa, kuma dalili na biyu ma a ciki akwai gaiba ko habs.
Eh, na'am. Mm.
Idan mutum ya ɓata ɓatas, aka neme shi kamar yadda ba shi ke cewa sama da ƙasa aka rasa,
Haka. Na'am.
Gabas da yamma, kudu da arewa.
Gabar da yamma, kudu da arewa, ba labari, ba a san inda yake ba.
Wataƙila kuma ba sati ɗaya ba, sati biyu ba.
Yawwa, kama kamar yanzu kwanan nan matar wani ma'aikacin tsaro ta ce yau shekara 4 ba a ga mijinta ba, ta bugo min waya.
Na'am.
Sannan mafi rinjayen zato an kashe shi a wajen yaƙi,
Na'am.
amma ba a ga gawarsa ba, kuma ba a ga inda yake ba.
Na'am. Na'am.
To saboda haka ita ta gaji, ba ci ba sha ba miji.
Haka.
Na ce to wannan dole sai dai alƙali da kuma takaddar ofis ɗin da yake aiki su bayar da zato mai ƙarfi cewa rashin jinsa har shekara 4 ba wai an yi transfer ko an masa posting zuwa wani guri ba ne, a'a, duk an duba takaddu an ga ba a yi posting ɗinsa ko ina ba.
Na'am. Mm. Haka.
Inda aka tura shi kuma an tarar da alamun wasu sun mutu, amma kuma ba a gan shi ba.
Na'am. Na'am.
To irin wannan zaton in yayi yawa ana iya gini a kansa alƙali ya sake ta.
Mm. Sai ya zama zato mafi rinjaye kenan.
Yawwa, zato mafi rinjaye.
Na'am.
Dama ana gina hukunci ne imma alal yaqini ko imma alal dhannur raji.
Na'am. Na'am.
Wato ko akan tabbas, ana da tabbas 100% shine tabbas.
Na'am.
Shi kuma zato shine 99.9 ma zato ne.
Na'am.
In dai bai cika 100 ba to shine zato mai rinjaye, tunda akwai ai ƙwaya ɗaya da ba da ake ji.
An dai bai cika 100 ba. Na'am. Akwai sauran, wataƙila sai ya zama wancan ɗin ne.
Yawwa, to wannan ihtimalin da ake da shi komai kankantansa sai a ce an gina ne akan zato mafi rinjaye, to sai a yi hukunci da haka.
Mm. Mafi rinjaye. Na'am. Na'am.
To ko kuma sai mijin ya yi laifi
Na'am. Wannan dalili na biyu ne da alƙali zai sa ya raba aure.
aka ɗaure shi, yawwa, yawwa, ya raba aure. Dalili na uku sai ya zama mijin nan ya yi laifi an masa ɗaurin rai da rai.
Na'am.
Kaga tunda an ɗaure shi ɗaurin rai da rai, kaga ai magana aure ba, yawwa, ba magana cewa da ɗaukan nauyi, saboda haka babu shi ma kawai, ko kuma an yanke masa hukuncin kisa.
Mm. Ba maganar ciyarwa da ɗaukan nauyi duk babu, babu. Kamar babu ne. Haka.
Saboda haka kaga a wannan yanayi mace ba za ta yi ta zama ba ta san ranar da abu zai ƙare ba.
Gaskiya. Mm.
Saboda haka a wannan hali shi ma alƙali yana iya cewa to abin da ya kamata a sake ta.
Haka.
Amma idan ɗaure shi aka yi zuwa wani lokaci, to in yana da hali daga kurkukun ma zai iya ba da umarni a dinga kawo mata abinci.
Na'am. Haka. In za ta iya haƙura.
In za ta iya haƙuri har ya fito, ko ce to ki ci gaba da ci da kanki kina rubutawa, in na fito duk zan biya ki.
Mm. Na'am. Na'am. Haka.
Ko kuma a kin ga halin da na shiga, an ɗaure ni ne ma akan bashi, ko mafi yawa bashin nan na ci ne dan ku.
Mm. Na'am. Haka.
Saboda haka wacce ta ga za tana da wata dabara wacce bata saba Allah ba za ta yi ta ci da kanta har na fito, to ta yi.
Haka.
Wacce ta ga ba za ta iya haƙuri ba, to tana da zaɓi ta zaɓi abin da take so, in ma rabuwa take so a rabu da ita.
Mm. Haka ne.
To saboda haka yana da wannan damar.
Na'am.
To sannan wannan mun faɗi wanda suke da alaƙa, akwai irin su zihari, akwai irin su ila'i, akwai ire-iren su daban-daban waɗanda miji duk zai iya sa matarsa a cikin ƙunci, wanda duk suna cikin abubuwa waɗanda suke takura aure.
Na'am. Eh. Mm.
Maimakon waccan mawadda da rahama sai ya zama an shiga ƙunci da damuwa, ga gida amma daga ciki a rushe ki, ba farin ciki, ba jin daɗi, ba annashuwa, ba nishaɗi, kawai ana zaman ne kowa jin haushin kowa yake.
Eh. Subhanallah. Subhanallah. Na'am. Mm.
In ya fita Allah Allah ma yake da a ce ta mutu, in ya fita ma Allah Allah take ma ta ji kawai ya mutu.
Na'am. La hawla wala quwwata illa billah.
So da kowa in
Wato kana faɗa wasu darussanka da na saurara, idan an yi sallama sai ya riga ɗan aikin fita.
yawa fita, sau dama ya gaji da gidan, Allah Allah yake fita.
Eh, ya gaji da gidan. Na'am.
Sau da haka kaga in aka kai wannan marhala ya zama kowa baya sha'awar kowa, kowa baya son kowa, kawai an ɗauke maslahan daga kan juna.
Mm. Mm.
Shi ya ce wallahi da na san wanda zai riƙe min 'ya'yan nan, wallahi da na fitar da ita.
Subhanallah.
Wata ce wallahi in ban da 'ya'yan nan, da an ɗauki abin an ɗora 'ya'ya, in ban da 'ya'yan nan wallahi fita zan, wallahi in ban da tana da 'ya'ya da tana sake ta. To in aure ya zama baya son ta, ba ta son sa, ba ta ƙaunarsa, baya ƙaunarta, baya sha'awar, ba ta, kawai wata maslaha ce mushtaraka, wani dalili ne da ya haɗa su ya sa kowa yake haƙuri. To kaga wannan ba daɗi.
Babu daɗi.
Ya kamata yauwa babu test.
Babu test a auren.
Sannan Allah dama Allah da ya faɗi mawadda sai ce wa rahama.
Mm. Na'am.
Soyayya da jin ƙai.
Da jin ƙai.
So aure kan fara da soyayya ne, amma da jin ƙai yake ƙariya.
Allah sarki.
So da haka in ka kalle ta, ta kalle ka, ta ga yadda da kuke da ƙarfinku da lafiyarku da samartakarku, yau an tsufa, an yi furfura, to sai rahama ta yi aiki.
Yanzu an tsufa. To nan rahama za ta zo.
So da haka ka dinga tunanin in na wulaƙanta ta, ai na wulaƙanta kaina.
Allahu
Ita ma ta ga in ta tozarta ka, ai ta tozarta kanta.
Gaskiya.
So da haka sai a yi haƙuri, a yi ta tafiya a haka har a ƙarasa.
Ƙwarai da gaske.
To kaga rahama ta yi aiki kenan.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To saboda haka wannan shine abin da matsalar infaki take koma zuwa gare shi.
Gaskiya ne.
Idan mutum ya samu kansa a wannan yanayi na karayar tattalin arziki, ga hanyar da za a bi. In kuma
Haka idan an tsare shi ko ya zama cewa ba zai iya ba, sai a ba ta zaɓi.
yawa ba zai, sai a ba ta zaɓi, to ga mijinki fa ya samu matsala, kuma ke kin san kun zauna shekaru kaza bai taɓa gajiyawa ba.
Haka.
Kuma wani abin mamaki, mutanenmu suna kwatanta ɗaukan nauyin iyalinsu daidai gwargwado, duk da ana samun ɓata gari, amma bil jumla.
Na malam. Ana ƙoƙari.
Domin yawa na shiga kurkuku ziyarar waɗanda aka ɗaure da azumi domin a yi musu wa'azi.
Na'am malam.
To kafin ka shiga akan kai ka ɗakin controller wanda za ku ɗan tattauna, kuma a ciki akan yi board haka a faɗi adadin wanda suke cikin kurkukun da adadin laifuffukan da suka fi yawa.
Na'am. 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 Na'am.
To za ka ga a ce ga masu fashi adadinsu, ga waɗanda aka yi musu ɗaurin rai da rai adadinsu, ga masu rigingimun sata adadinsu, ga masu rigingimun bashi.
Na'am. Na'am. Ga masu bashi
To waɗannan adadin masu rigingimun bashin sun fi kowane adadi yawa.
a kurkukun da malam ya shiga.
Ƙwarai kuwa, 'yan ƙananan abubuwa darar 5,000, 10,000, 20,000 za ka ga
Kaga za a iya ce wannan shine amfanin yadda kake faɗa, wato a raba takardu na jin ra'ayoyi.
yawa.
Istibiyan. Idan dai zama wannan kurkukun haka, to akwai rinjayen zato cewa duk sauran kurkukun namu haka.
Cewa yawa matsalolin yau da gobe ne suka fi kai mutane kurkuku.
La haula wala quwwata illa billah.
Aka an ce ya saci waya, ka duba ka ga yunwa yake ji, ya saci akuya, ya ci bashi bai biya ba, an rubuta statement an ce ya ci amana.
Duk irinsu ne, irinsu ne, irinsu.
Irinsu ne. So da aka ya ce a je a ɗaure shi. To irin waɗannan abubuwa ka ga su suka fi yawa.
Subhanallah.
Abu ne da duk za a iya gyara su idan aka kalli jama'a aka yi musu tsari. Kuma za ga duk suna komawa ne zuwa ga rashin sana'a. To tunda kuma Allah ya kaddara mutum ba zai rayu ba sai da ci, sai da sha, sai da sutura.
Na'am. Na'am. To dole ya nemo wata hanyar.
Idan bai samu hanya mai kyau ba, dole ya nemi mummunan hanya ya ci.
Gaskiya ne.
To kuma idan ba sana'o'i ba aikin yi, kaga mutumin da bai riƙe kansa ba, ya kake tunanin ka bashi mata ya riƙe? Mutumin da bai riƙe kansa ba, ya kake tunanin ya haifi 'ya'ya ya yi musu gata?
Ya riƙe su.
Wanda kuma ɗaɗin nan buƙatunsa su ma ƙaruwa suke, makaranta, ci, sha, sutura, kullum.
Kullum abubuwan ƙaruwa suke. To algafata malam, jawabi fa sun nutsa sosai, amma kuma ana ce mun lokaci yayi. Idan Allah subhanahu wata'ala malam ya sa, insha Allah akwai wato lokaci na gaba, in Allah ya kai mu da ranmu da lafiyar mu, malam zai sake mana tattaki sai mu ɗora kan abin da ya shafi sutura, daga nan abin da ya shafi kayan kwalliya, daga nan abin da ya shafi lafiya, abin da ya shafi ilimi, har mu kai ga haƙoƙin da ya kamata a cikawa mace, har kuma a kai ga abin da ya shafi wato gida da sauransu. Allah Ubangiji ya maka sakayya da alkhairi, Allah ya ƙara lafiya, Allah Ubangiji ya ƙara wato tsawon rai a cikin hidimta addinin musulunci. Duk buƙatu da suke zuciya Allah ya biya. Allah ya nuna mana lokacin da waɗannan matsaloli duk za su kawo ƙasar mu ta Hausa. Allah Ubangiji ya yi maka sakayya da duk abubuwan da ka faɗa a cikin wannan shiri. Masu kallon mu, muna tare ne da Sheikh Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa, wanda ya zo ya bamu wato waɗannan gwalagwalan kalmomi kan abin da ya shafi ka da kuma iyalinka. Allah Ubangiji ya sanya masa waɗannan abubuwa a mizani. Duka duka anan muka zo ƙarshen wannan shiri, sai a haɗuwa ta gaba in Allah ya dama da Malam Magaji Falalu Zarewa da kuma wato Malam Abdulrahman Sani Yakubu Zaria, ni Hamza Aliyu nake cewa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِّتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُم مَّوَدَّةً وَرَحْمَةً ۚ.
إِنَّ فِي ذَٰلِكَ لَآيَاتٍ لِّقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ.